Jama'a masu kallon mu da sauraro, kamar yadda kuke gani a yanzu muna tare da cikakkiyar ƙungiyar nan ta masu sana'ar gwari. Da farko za mu so mu san sunan malami.
Assalamu alaikum, sunana Ishaqa, amma an kira na da Ishaqa Baban Gwari. To, ina wakilta wannan ƙungiya na zama shugabanta na riƙon ƙwarya na tsohon gari, dan muna da shugabanni na jiha da na ƙaramar hukuma gaba ɗaya, amma wanga na tsohon gari na haka abin yake.
Me za ka faɗa ma masu kallon mu da sauraro a taƙaice? Ga ka mun gane ka tare da membobin ƙungiyar ka.
To, masha Allah, abinda zan ce shine wannan ƙungiya ta tsohon gari ta masu harkar sai da kayan marmari ko kayan gwari. To, mun yi wannan zama ne domin mu taimaki mutanen tsohon gari da wanga lokaci da muke ciki na kowa ya san duk abubuwan da aka sai suwa na harkar gwari sun tashi fiye da yadda ake tsammani. Abinda ya ci mana tuwo ga ƙwarya shine kamar yadda muka ga kankana ta tashi fiye da yadda muka santa da. Na farko, muna fuskantar azumin watan Ramadana, kuma azumin watan Ramadana shi na yawanci aka kawo irin kayan gwari, kankana, lemu da abarba da ayaba. To, sai muka ga ya dace waɗannan uwayenmu da sauran shugabannin wannan ƙungiya mu zo mu zauna mu ga ta yaya na za a yi mu hidda jama'a tsohon gari cikin halin matsin rayuwa da ake na harkar gwari. Shi an makasudin zuwan mu wannan taro da har muka kira wannan ƙungiya, muka je mu zo mu tattauna mu ga mina na ya zama maslaha yadda za mu sauƙaƙa ma al'ummar da a cikin wannan tsohon gari.
Kamin ku gabatar da wannan zama, ku za ka gaya ma masu kallo da sauraro wani irin tsari na kuka yi domin ku kawo sauƙi ma al'umma cikin watan Ramadan?
Masha Allah, gaskiya tsarin da muka sa ran za mu yi, za mu ga su manyan shugabanninmu waɗanda a sama gare mu. Za mu kai kokenmu gare su da cewa game da matsalolin da wannan ƙungiya ta mu ta tsohon gari take fuskanta. Na farko dai, duk wasu kayan marmari da aka kawowa, kashi 100 cikin kashi 100, 90 duk tsohon gari aka kawo su. Saboda duk abin da aka kawo tsohon gari aka ce ya yi tsada ko ya yi wuya, to in ka diba bisa ga yawa duk cikin gari ba a samu ne. To, don haka shi na muka neman alfarma ga su shugabanninmu da sauran mambobinmu na ƙungiya gaba ɗaya daga jiha har zuwa ganin tsohon gari. Muka neman da cewa shin ƙaƙana za a yi mu fuskanci wannan matsala da muka dibin wadda za mu tunkara nan da kwanaki masu zuwa. Abinda za ni faɗa ma masu sauraro, muna neman goyon bayansu da haɗin kansu da addu'arsu, kuma da cewa su yi hankuri da duk yadda suka sami kansu ga yadda za su samu yadda abubuwan kayan marmari za su kasance nan tsohon gari. Kuma in Allah ya so ya yarda, tare da uwayena da sauran membobina za mu yi tsaye kuma za mu taka rawar gani in Allah ya so ya yarda, yadda aka dibin kaya su buwayi mutanen tsohon gari, in Allah ya so ya yarda, in muna raye za mu ba da goyon baya 100% yadda aka san su da ko da sun ƙara to ba su ƙarawa da irin yadda talaka bai iya zuwa da 200 ne a ce a bashi kankana a ce abin ya buwaye shi. Malam, har yanzu abin da muka fuskanta yau, a waye gari a ce ƙwaryar kankana ta kama naira 90,000, 100,000, kowane ɗa zai kama naira dubu dubu. To, a matsayin mu diloli na tsohon gari waɗanda muka dibi muna ka kawo waɗannan kaya cikin tsohon gari, mun waye gari mun kasa ta yaya na za a yi ko da ƙwarya ɗaya ce mu kawo cikin gari, ko ta yaya za a yi ko da ƙwarya biyu ce, irin lambatu irin wagga da aka sai suwa naira 50, naira 30, yau an waye gari ta zam ita ta an naira 300, 400. To, shi an baka cewa muka ga ya kamata mu taru mu gani wace hanya ta maslaha wadda za mu yi mu kawo ma jama'a sauƙi cikin wannan tafiya. Kuma muna roƙon sauran shugabanni tun daga gwamnoni har 'yan majalisun da sauran dattijawan da a cikin wannan tsohon gari da su ba mu haɗin kai kuma su ba mu goyon baya kuma su ƙarfafa muna da wannan tafiya da muka sa ma kanmu gaba. Kuma muna fata Allah Ubangiji shi sa muna abin da ya zama alkhairi. Allah shi taimake mu kuma shi hore muna abin da za mu ɗebe ma mutanen tsohon gari wannan kunci da suke ciki.
Sunana an sanya da Shehu Aliyu, ina a gama gira domin ke cikin tsohon gari. An da Son goyon bayan shugabanni saboda su samu abin da sun ka taimakan ma 'yan sana'ar gwari, saboda wata mai alfarma na karatowa nan na aka sa ran kada abu ya hawa zan ya haya ya shigo. Kuma 'yan Allah ya so, mu 'yan gwari mun yi alƙawalin 'yan Allah ya so, yadda mutane ka ganin abin nan zai hau, ba zai hau ba, ba zai rasawa ba kan, amma insha Allah da sauƙi zai yi. Niyan mu kenan. Shi yasa muka kawo wannan ƙungiya ta tsohon gari game da muga cewa shin mina na mahita gare mu, don bai yiwuwa a ce mutum daga nan in ba ya ɗoro ba zuwa wani wuri zuwa sayan kayan abin buɗin baki, ga abu kusa gare, in yayi tsada bari ne zai yi. To shi na muka ganin hanyar da a daidai kada mutanenmu su gudana su bar tsohon gari zuwa wasu sassa zuwa sayan kayan nasu. A mu abin da muka so, muna nan wurin nan su gane tare da su muka taso, tare da su muke, kuma tare da su in Allah so za mu sauƙaƙa bakin abin da Allah. Abin da nake so da al'umma su kula da shi, su san dai wanga yanayi da muka shigo da Allah ya kawo mu ciki. To Allah kowa ya sa rayuwa ta cikin sauƙi. Me ya a sauƙi da zan kasan kowa ya sa rayuwa ta? Kada ka taho sayan abin nan ka ce an ka ya kai kaza, ai shekaran jiya ko shekaran jiya ga wani sai shi. Ka yi la'akari da yanayi yadda ya shigo. Yau duk mahi yawan kayan bi ɗin da muka aiki da su, mahi yawan su 'yan ban ruwa na. Ga hetur ya yi tsada, gas ma haka nan. Dole duk abin da za mu sayi ga manoma na za mu sayi shi waɗanda ka ba kayan nan nasu ruwa, ruwan gaba na sama na ba. Za su aiki shi wai nawa na ni sai hetur, nawa ni sai suwa. To Allah bisa ga yanayi yadda ya taho, mu roƙi Allah sauƙi sauƙaƙan muna, kuma mu insha Allahu ba mu da ne mu tsananta mu kowa da albarka annabi Qur'ani.
Sunana Faruk Bacha. Mun yi tanadi sosai. Mun yi shirin in Allah ya so za mu kawo kayan masarufi kala-kala domin al'umma su same shi lokacin da suka so, lokacin azumi in Allah ya so. Kuma da ikon Allah, da yake gaskiya kayayyakin masarufai ɗin nan akasari duk kayayyaki na waɗanda sun tashi. Don inda muka zuwa da da naira mu 100,000 sai mu sayo kayayyaki mu raban ma mutum ya hi 10 kayayyaki su to su yi kasuwanci, kuma kowa cikin iyawa Allah ya ci abinci. Yanzu ɗin ga in ka tai da 100,000 da dubun ka 100, kilan ko ƙwarya biyu ba su hulci ka sayo na kaya. To duk da haka nan in Allah ya so muna tsammanin nan zuwa ɗan gaba kaɗan in Allah ya so abubuwan nan za su ɗan sauko, kuma in Allah ya so za mu sayo kayayyakin mu rarraban ma jama'a mu domin kowa ya yi kasuwanci, kuma za mu sai san musu in Allah ya so cikin sauƙi domin kowa ya kasuwanci ya ci abinci.
Duniya juyi juyi, aiko ta juya da mu da ta kawo mana kafar yada labarai ta IMS Online. A daidai lokacin da lokaci ya canza, abubuwa kuma suka sauya, ita ma shahararren kafar yada labaran nan ƙwaya ɗaya tallin da ke jihar Kebbi, wadda ke kan manhajar YouTube wato IMS Online, ta shirya babbaje baje kolin ayyukanta tare da faɗaɗa su domin jin daɗin al'umma, kamar shirin al'adunmu gadonmu, shirin matasa ku kama sana'a, tarihin magabata, siyasa rigar yanci, labaran ƙasa gami da na ƙetare, shirin ku faɗi ra'ayinku, shirin ɗakin da ka raina, damben gargajiya, lafiyar ka jarinka, ilimi gishirin rayuwa da dai sauransu. Dukkanin waɗannan shirye-shirye za ku kasance da su ne a tashar IMS Online TV. Lallai IMS ba da wasa kuka zo ba, daɗi babu kari over. Ma'aikatan IMS, sannun ku da aiki. Gingima gingima gogaggin 'yan jarida fasiyai hazikai waɗanda suka san makamar aiki. Shin ina 'yan siyasa, 'yan kasuwa, makarantu masu zaman kansu, taron biki ko suna, sanarwa ko cigiya? To ga dama ta samu. Kafar yada labarai ta IMS Online TV a koda yaushe shirye take domin yada irin waɗannan manufofin naku. Don haka ku garzayo IMS Online TV domin kwasar wannan garaɓasa. IMS Online TV, magani har a gadajen ku. Za ku iya kasancewa da kafar yada labarai ta IMS Online TV a duk inda kuke a faɗin duniya. Kawai ku ɗauko waya ku shiga manhajar YouTube, ku rubuta IMS Online TV tare da danna subscribe haɗi da ƙararruwa, wanda hakan ne zai baku damar samun shirye-shiryen IMS Online TV. Ko kuma ku garzaya babban ofishin IMS Online TV da ke lamba ta 83 Sangai Plaza da ke hannun riga da kasuwar Kara a cikin garin Birnin Kebbi. Ko kuma ku tuntuɓi waɗannan lambobin, wato 07038149424 ko 09138981577. IMS Online TV, wato Information Management Service, hanya ce sambar wadda babu ta waya ko gargada a cikinta. Sai kun zo.